A aikace fa, a nan garin ne fa wannan na wannan yarinya, a nan garin ne fa. Ta ko ba na aka yi ta nuna mana hoton yaro ba da ya zo ya yi kwana nawa bai ci abinci ba, muka gani ya je wani gida ya ce iya yunwa, ya ce kwanan shi kaza bai ci abinci ba. Ta ce tsaya nan yaro, yau kam in Allah da mu ma mun samu. Da aka jira a gama a sauke tukunya a sama, aka gama tukunya, aka zo ana cewa yaro to tashi kawo kwanan ka. Ta ji shiru, ta je kawai ta juya ta ga yaro ya mutu. Allah ya sauƙaƙe. Yanzu yanzu nan fa da na shiga nan muna kafin in fito ake bani labari a nan garin wani abu ya faru. Malam, abun nan dole hankalinka ya tashi ma kai shiru, ka rasa ma inda zaka sa kanka. Aka ce a wata makaranta ta Islamiyya, malam, wasu yara suka zo Islamiyya. Ashe ma dan saboda jarabawa suka zo. Ina ba dan jarabawa ba da ba sun ma daina zuwa, amma saboda ana jarabawa suka zo. Malamin ya gansu, ya ga yadda suka canza, ya ga yadda suke cikin damuwa, ya tambayi guda ɗaya, ya ce lafiya na ganki haka? Ta ce gaskiya ba su ci komai ba, ta ci komai ba ne, ba ta karya ba, ba ta ci komai ba, ta ci abinci ba. Tausayi ya kama shi, ya ɗauko ₦100 ya bata, ya ce je ki na makarantar boko ko to mu tafi a haka makarantar boko. Ya ganta kawai za a yi jarabawa, ita ta zo don ma jarabawa suka zo. Ya ga bata ci abinci ba, ta ce bai bata ci komai ba ne, bata karya ba. Tausayi ya kama shi, ya ɗauki ₦100 ya bata, ya ce ta ci wani abu. Ashe tana da ƙanwa, ta tana ita ma bata ci ba, sai ta je ta ɗauko ta, ita ma ta nemo ta, ta je ta raba naira 50 50, ita da ƙanwai suka sai wani abu. Suna sayan wani abun nan, yarinya nan da ta ci, tunda ciki ya daɗe ba komi, ciki kawai ya murɗa, sai ta fara aman jini. Aka zo kafin a ce kwabo, yarinyar nan kawai ta mutu. Alaman mutuwa, malaman makaranta suka ga yarinya ta rikice tana, suka ɗauke ta dai suka tafi asibiti. A haka nan dai a yi ƙoƙari, aka yi ƙoƙari, Allah bai sa za ta rayu ba, ta mutu. Da aka kira baban ya zo, sai ya ce to shi inda ba dan ma Allah ya sa jarabawa ba, dama da ba za su zo ba, saboda su iya wajen kwana 7, kwana nawa su ba su ɗora komi ba, ba su ci komi ba ne. Yaran su bakwai ne kuma yake da su, to amma ba su ci komi ba, saboda jarabawa ne ya sa yanzu ya bari ya ce su ɗan zo. Ashe ba zai yi ba. Mutum ba na ji wani ba ma shi ma a wata jiha da ya kwana 3 bai ci ba, in ya tashi fita sai ya ce ma iyalin, to matar shi ta ce mai, to mu dai yanzu abun nan, kai dai yanzu ka fita wurin aikin naka, in ka je abun da ka samu kawai kai in ka samu ka dan karya, mu kuma bari mu san dabarar da zamu yi, mu ma ni da yara mu samu ma. Sai ya tafi. Da ya tafi ran nan kawai ya tafi bai karya mu, kwana 3 yana fita baya samu. Ran nan da ya je ya samu naira 50, ya samu abun nan, sai ya je ya ci bashin biredi ya hada da zoɓo na naira, ga zoɓo ya samu ya hada da biredin da ya ci bashi, ya ranci biredi wajen mai biredi, ya ci bashin biredi, sai ya sai zoɓo da naira 50 ya hada. Yana hada su kau, malam, abu ya burkuce, sai asibiti. Kafin a kai asibitin nan, shi kawai abin da yake magana yana cewa to shi bai sani ba ko su iyalin ma sun samu wani abu sun samu. Kafin a kai asibitin nan ya mutu. Ƙauna ka ga halin da mutane suka kai ciki, kuma wasu na nan da wadata suna ta ɗauka kuɗin nan suna ɓata a banza. Mutum sai ya zo kawai wai Turawa za su buga ƙwallo, ba su san shi ba, shi ma bai san su ba, sai dai ya gan su kawai a cikin abun nan ba, amma ya tashi ya kashe kuɗin jirgin sama, ya kashe ma wasu ma, da kuɗin hotel ɗin shi, da kuɗin hotel ɗin wasu, da kuɗin abin da za su ci su dawo, da kuɗin da zai tsaraba, da kuɗin da in ya je can ma zai ma waɗanda yake so kyauta. ‘Yan ƙwallon nan, a yayin da wasu na nan suna mutuwa ba su da abin da za su ci kwata-kwata. Wace irin al'umma ce wannan? To saboda haka wannan abubuwa, ilallahil mushtaka. Na haka wannan abu yana da tada hankali matuƙa, ba ƙaramin abu bane. A aikace fa, a nan garin ne fa wannan na wannan yarinya, a nan garin ne fa. Ta ko ba na aka yi ta nuna mana hoton yaro ba da ya zo ya yi kwana nawa bai ci abinci ba, muka gani ya je wani gida ya ce iya yunwa, ya ce kwanan shi kaza bai ci abinci ba. Ta ce tsaya nan yaro, yau kam in Allah da mu ma mun samu. Da aka jira a gama a sauke tukunya a sama, aka gama tukunya, aka zo ana cewa yaro to tashi kawo kwanan ka. Ta ji shiru, ta je kawai ta juya ta ga yaro ya mutu. Ba duk mun ji wannan labarin ba? To sannan wasu sai su ɗauki kuɗi kawai su je su ɓata.
Ko da ka ce kuɗin nan ba na gwamnatin ba ne, ba naka ba ne. Ku duba lokacin da muke ba da kisan Dirwas, da fa tsanani ya kai tsanani, aka tafi wajen masu shugabancin nan, aka rasa wanda zai masu magana. Ya ce shi yaro, aka ce ga yaro nan amma akwai hikima, ya je masu magana. Da aka je gaban su, ya ce mun zo ne mu gaya muku, mutane sun shiga cikin tsanani, har ya kai ga mutane na mutuwa saboda yunwa da masifa, komi abu ya lalace. Shine muka zo mu gaya muku, wannan dukiya idan ta Allah ce ya ba ku amana, to ku san ma bayin Allah dukiyar nan, domin suna mutuwa, su ma su ji daɗi saboda suna ta mutuwa. Allah ya ba ku dukiyar nan, in bayan Allah da ku ta Allah ce, ku san masu, su ma bayan Allah ne, suna mutuwa. Idan kuma dukiyar nan ta ku ce, kun gada, gadon gado ne, ya ce to ku yi masu sadaka, Allah sai biya kula da sadaka. Kuma waɗanda kuke riƙe da dukiyoyin nan yanzu, idan haka ne, in kun san ta Allah ce, to ku san ma bayan Allah don suna mutuwa. Idan kun san ta ku ce, kun gada gadon gado, to ku yi masu sadaka. Wallahu yajzil mutasaddiqin, Allah zai saka wa masu yin sadaka. Saboda haka ku nemi lada wurin sadakar da kuka yi wurin Allah, sai Allah ya biya ku lada. Ku taimake su, ku ba su sadaka. Idan ta ku ce dukiyan, kun gada gadon gado ne, to ku taimake su, ku ba su sadaka.